My mother was a brilliant,
Mahaifiyata haziƙar mace ce, doguwa, mai tsayi sosai, da karnin harshenta.
Labarin Kamala Harris da aka haifa a shekarar 1964 ya soma ne a unguwannin San Francisco. Mahaifanta baƙi, Shyamala Gopalan daga India da Donald Harris daga Jamaica, sun haɗu ne a Berkeley ta jihar California, inda suka haɗu a matsayin haziƙan ɗalibai da za su yi karatun gaba da digiri a jami'ar California. A shekarar 1960, Berkeley cibiya ce ta fafutukan kare haƙƙin bil'adama da zaman lafiya. Harris ta ce abubuwan farko da take tunawa da su shine zuwa da ita a wuraren tarukan gangami a cikin keken tura yara. A shekarar 1970, aure ya ƙare tsakanin Harris da mai ɗakinsa. Matar tare da 'ya'yanta biyu mata ta sami wani gidan haya a Berkeley da aka fi sani da Flashlands.
So they lived above.
Wato sun zauna ne a saman cibiyar kula da yara ta daycare, saman cibiyar Shelton a cikin wani sabon gida mai ɗaki biyu da banɗaki ɗaya.
Ƙawar Harris tun suna yara mai suna Porter ta ce sun haɗu a tashar motar makaranta.
We were the second class
Mu ne aji na biyu da ya kai ƙarshen nuna wariya a makarantun gwamnati na Berkeley.
Harris ta sami shiga jami'ar Howard, wata babbar makarantar baƙar fata mai ɗimbin tarihi, daga nan ne kuma sai babbar kwalejin horar da lauyoyi. A lokacin da aka sami yawaitar ɗaure bakakin fata da dama a kurkuku a California, ta soma aiki a matsayin mai gabatar da kara, aikin da akasari ake yi wa kallon banza a cikin al'ummar Amurkawa 'yan asalin Afirka.
She wanted to go in and change things so
Ta buƙaci shiga ne domin kawo sauyi ta yadda ba za a ci gaba da hukunta mutane a yadda ake yi ba bisa tsarin tsantsar ƙabilanci a fakaice.
A shekarar 2002, Harris ta shiga takarar mukamin babban lauyan gunduma ta San Francisco.
There had never been a woman district.
Ba a taɓa samun mace a matsayin babban lauya a gunduma ba. Gaskiya ne cewa asali ita ba daga babban gida take ba, amma tana da kwarjini.
Harris ta samu nasarar wannan takara kuma ta soma aiki gadan-gadan tare da ƙara adadin yanke hukunci da wa'adin zaman gidan kaso ga waɗanda suka aikata munanan laifuka, a yayin da kuma take kula da waɗanda aka yanke wa hukunci a karon farko da masu ƙananan laifuka a shirinta na gyaran hali da ake kira Back on Track. An zaɓe ta a matsayin Attorney General ta jihar California a shekarar 2010. Ta matsawa bankunan Amurka lamba domin biyan kuɗi dala biliyan 20 akan almundahana da badakalar bada rance, yaƙi da sana'ar miyagun ƙwayoyi ta kan iyakoki da masu safaran bil'adama, kana kuma ta shiga fafutukan raba daidai a sha'anin aure. A shekarar 2016, an zabi Harris a Majalisar Dattawan Amurka, inda nan ne take zama wata babbar murya a kan lamuran baƙi, kiwon lafiya da sake fasalin tsarin hukunta manyan laifuka. A yayin da ta yi suna kan tsauraran tambayoyi a lokutan zaman majalisa da ƙarfin da take da shi na bin diddigin manyan shugabanni, Harris ta kasance wata tauraruwa a matakin ƙasa. A shekarar 2020, Harris ta fito takarar shugaban ƙasa, inda gangamin yaƙin neman zaɓenta ya sha fama wajen samun alƙibla sakamakon cece-kuce da ya dabaibaye ma'aikatan.
There's definitely been stories.
Akwai labaran da ke cewa an samu shigar ma'aikata da yawa a gangamin yaƙin neman zaɓen nata da kuma rashin samun haziƙan mutane a kewaye da ita.
Biden ya samu nasarar samun tikitin tsayawa takara, inda kuma ya nemi Harris da ta mara masa baya a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa. Suka kuma sami nasarar lashe zaɓe, wanda ya sa ta zama mace ta farko kuma wadda ba baturiya ba da ta sami hawa wannan mukamin. Yayin da ta fuskanci yawaitar bakin haure da ke yunkurin tsallaka kan iyakar Amurka ta kudanci, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta shigo da shugabannin yankuna domin magance rashin kwanciyar hankali da fatara.
She was supposed to be the one that was
Kamata ya yi ya zama ita ke kula da tsaron kan iyakokinmu, amma kuma ban sani ba ko ta ma taɓa zuwa can.
Ta ci gaba da miƙe kafa sosai a yayin da take aiki a zaman manzon Amurka a matakin duniya. Tana mai jaddada buƙatar samun goyon baya da kashe wutar rikici. Kuma akan wannan tafarki na tsallake duk wani shinge da ƙwazo fiye da tsammani, Harris ta kuma samu ɗaukaka ta kasancewa 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat a.
A lokacin da Biden ya janye daga takara ba zato ba tsammani.